Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Assalamu alaikum.
Amin, wa alaikum salam.
Masu kallon mu, kuna tare da Alhaji Kabiru Yahaya Classic kai tsaye, ɗan majalisa wanda ke wakiltar zaɓu ko kuma ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, kuma a majalisar wakilai ta tarayya. Honorable, kana tare da mu?
Eh, ina jin ka.
Kana tare da al'ummar jihar Zamfara kai tsaye a tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna yi maka fata alheri da kuma barka da shigowa.
To, ina godiya ƙwarai.
A wannan tirka-tirkar da ake yi ta dambalwar canjin shekar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad Matawalle, zuwa jam'iyyar APC. Kamar muna ta jin raɗe-raɗin cewa kai kayi turjiya, ka nuna cewa babu dalili da zai sa ka bar jam'iyyar ka ta PDP da ta yi maka taguwa da wando da riga ka koma jam'iyyar APC. Me gaskiya wannan magana?
Eh, lallai gaskiya ne.
To, Honorable, mi a dalilin ka na rashin barin jam'iyyar PDP? Ina jin ka.
Na farko dai kaga kai ka san ba bakon jihar Zamfara ba ne kai.
Kwarai kuwa.
A duk wanda yake Zamfara ya san sana'a ta waƙa.
Kwarai.
To, cikin ikon Allah, bayan na cika shekara 40.
Na'am.
Sai muka ba shi yiwuwa daga Jos ko kuma Gombe ko wata jiha da ban sani ba.
Na'am.
Wani mutum ya zauna ya rubuto wane ya mallaki ban son wane.
Na'am.
Ina takara, saboda haka zan baka kuɗi ka ci ma wancan mutunci.
Na'am.
Saboda haka bisa ga wannan dalili zan hawa a bani kuɗi sai in ɓaci mutane.
Na gane.
Bayan na shekara 40 sai na ga wannan kaza masana ba zan iya ci gaba da yin ta ba.
Na'am.
Kuma ni yi tuba ta tsakanina da Allah.
Na'am.
Kuma cikin iyawa ta ce Allah ya sa kuma ni nasara akan wannan kujera da nake bisa yanzu.
Na'am.
To, idan za mu duba za ka ga kenan insha Allah Allah ya karɓi tuba ta.
Kwarai ku.
To kuma yanzu sai a kama ni da laihin ƙarya ko yaudara. To ba kuma in kuma ga waƙa ta ba?
Gaskiya.
To na tuntuɓi lauyoyi akan misali idan mutum zai canza shekara daga wannan zuwa nan.
Na'am. Na'am.
Sai na rubuta ni Kabiru Yahaya Classic zan bar PDP zuwa APC bisa ga dalili kaza.
Na'am.
Wataƙila PDP ta cutar da ni ko kuma ta yi ma abu da ba daidai ba wanda kan iya sa in bata in koma wani wuri.
Na'am. Na'am.
To don Allah in yi haka na yi mata adalci?
Ba kai ba.
Mutane da yawa ai abin da suka kallo na kamar kaskantacce can da lokacin da yana waƙa.
Kwarai ku.
Amma al'ummar PDP sun kaga a'a, kai yana iya zama wani abu. Bari a jawo mutumin ga a jarraba shi ko Allah na sa a dace.
Na'am.
Kuma cikin iyawa Allah an ka dace na zama ɗan majalisa.
Na'am.
To menene tamman wanda zan yi mutunci in baka yanzu?
To, a honorable, wasu suna mamakin cewa ya za a yi a ce sauran 'yan majalisu 'yan uwanka guda shida a majalisar wakilai da sanatoci uku sun aminta su canza sheka, kai kaɗai ka tokare, baka tunanin za su iya biyo ka da wata kutun gwila ko kuma jakar baya?
To, ni dai a ga Allah ni dogara.
Na'am.
Kuma ina da yaƙini Allah zai ci gaba da kare ni.
Na'am.
Sannan ba ni gudun kowace irin jarabawa in dai daga Allah za ta zo.
Na'am.
Da Allah ya jarabce ni akan na yi ƙarya. Na yi gwammace ma Allah ya jarabce ni akan na yi gaskiya.
Na'am.
Ko da a ce mutane ba su tausaya mani ba, to zan zauna cikin farin ciki ko ba zan kalli wannan abu a matsayin matsala ba.
Na'am.
Bisa ga wannan na gamsu da duk abin da zai biyo baya, wallahi ina da cikin jam'iyyata.
To amma ka samu zama da gwamna ka faɗa mai matsayarka?
Na kullum cikin ma saƙon nake.
Na'am.
A shekaran jiya akwai manyan mutane suka ta kira na.
Na'am.
Na faɗa musu su faɗa mai. Ni ina nan cikin PDP.
Na'am.
Kuma ina mashi wata alheri.
Na'am.
Amma kuma su sani da a ce APC zan yi, wallahi da in bi shi ban mai biya waɗanda zai yi.
To me ya hujja ka, honorable?
Ina da hujjoji.
To.
Na farko dai Mahmud Aliyu Shinkafi, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ɗan Shinkafi ne.
Kwarai ku.
Amma ni yadda ni bi shi saboda aƙida ta siyasa.
Na'am.
Ni ɗan Mafara.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Kwarai ku.
Muna kallo ana gwamnati garin mu ba mu yi ba don adawa.
Na'am.
Sai yanzu sannan kuma yanzu dan Maradun kuma sai ya ja ni sai in ta yi APC gada nake dan garin mu cikin ta.
Babu dalili gaskiya.
To kaga in ka duba kenan shi abban so ba jam'iyyar ba.
Kwarai ku.
So shi a dalili na na farko.
Na'am. Dalili na biyu fa, akwai koko wannan ɗaya ne?
Ai yana da dalilai da yawa.
To muna so ai ka san yanzu ga hira al'ummar Zamfara za a saka ma ita kai tsaye. So yana da kyau su fahimci dalilin da yasa ka ɗauki wannan matsayin.
To dalili na biyu.
Na'am.
Ban san dalilin Allah da ya sa ya bani kujera a nan inda nake ba.
Gaskiya.
Kuma ina yi kyakkyawan zato na yana iya ƙara bani ita duk inda nake.
Kwarai ku.
Saboda haka bisa ga wannan yaƙini nake, a mutane suna ta magana ta a wai takara abba ni su zan yi takara a cikin jam'iyya ta PDP.
To.
Ina da yaƙinin Allah zai bani nasara in Allah ya so ya yarda.
To yanzu ya consultation da magoya bayan ka? Kuma magoya
Babu wani magoyi Da dai aka tare da ni wanda ya goyi bayan yi wancan tahiya. Already kuma ni ban ma yi magana da su ba. Saboda su suka yi da ni da kansu suka kira na cewa don Allah don Annabi, in dai wanda sun ka sani ban canza ba. Don Allah mai yarda da duk hukuncin da Allah ya masa a cikin jam'iyyar mu.
Shikenan ko.
Insha Allah.
To yanzu me ya kiran ka ga masoyanka da magoya bayanka, la'akari da irin yanzu Allah ɗaya san irin abubuwan da za su ji ko za a faɗa musu ko kuma za su fuskanta?
To a duk inda mutum ba nesa yake da ni ba. Ya riga ya san ya aƙida ta take, ya magana ta take. Tun ina dan ƙarami, wallahi duk magana da ni zan tsaya a kanta in dai ta gaskiya ce. Kuma ba ni shiga kowace irin mu'amala in dai ta rashin gaskiya ce. Ina nan akan buƙata, muna nan PDP ta da masoyana insha Allah.
To yanzu wani mataki za ku ɗauka don gwamna dai ranar Talata tafiya zai? To wani shiri kun kai da suwa da suwa kake ganin yanzu za su saura a PDP waɗanda za ku sake zaunawa ku ɗaura ɗamara?
To ai ka san ba a wawa gora ranar tahiya.
Haka ne.
Already tun da wannan magana tana ta tasowa tana komawa. Mu muna nan muna namu shiri insha Allah.
To alhamdulillah.
Idan aka suka kare, to mu za a ga namu shiri insha Allah.
To honorable, muna godiya da ka samu dama ka ba ka isar da wannan saƙon, kuma insha Allah yanzu za a sake shi ga al'ummar jihar Zamfara.
To babu damuwa, na gode ƙwarai.
Godiya, mun gode.
Masha Allah.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder